Alhamdulillah. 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 Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah kai ne abun godiya. Alhamdulillah. Kai. Alhamdulillah.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la la la.
A'a, yarinyar momi, har kin tashi? To sannu.
Ta ce ba za ta zo kuma ba ta zo ba.
Ki yi haƙuri kin ji? Momin ki ta zo tun jiya, tana nan. Yanzu za mu je in miki wanka, in shirya ki sai in kai ki gurin momin taki. Kin ji? To ɗan yi murmushi. Eh, mu tafa. To dawo mu je in shirya ki ko?
Ka tsaya kana kallo na.
My new Nadia.
Mamaki nake baka ko?
Ina mamaki, sannan kuma a lokaci guda ina farin ciki. Finally, Nadia dai ta zama Nadiyar da nake so nake muradi tun a baya.
Shikenan. Kai yanzu ba za ka zo ka taya ni ba?
In taya ki? Mu je in taya ki.
Fara riƙe wannan.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Ce da ni na da majina na ɗauko girma yarinya zo mi yi zance wata ɗaya ba wasa ba, wata biyu ba wasa ba, wata uku ba wasa ba, a ran na goma na goma na zulluƙo musu baby. To ke makin. Ah, Abba ya fito.
Wasa ake yi? Baby. Come.
Ba ki gaishe da Abba ba. Na kwana, Habibi?
Lafiya ƙalau.
Tashi lafiya? Ah, zaman me za ka yi?
Lafiya lau.
Tashi za ka yi mu tafi ga abinci can na shirya. Ku kaɗai muke jira za mu je mu ci abinci. Ko baby? To.
To Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
To, ina Nadiya take? Na ga ba ta fito ba. Ko za ki je ki kira wata?
Ok to, baby mu je. Daman ka san tana zaune nan ta yi wanka ne tana jiran mumin nata ta zo. Wai za ta je gurin mummy na ce tun bari ta fito. Bari mu je mu kira ta. Mu tafi? A'a.
Oyoyo. Ya. Ya akai. Ya akai. Do you miss me?
Za ki magana ba?
I miss you.
Sosai? Don't worry, ni ma na dawo gidan nan daga yau ba za ki ƙara missing ɗina ba ko?
To, amarya ya shagali, ya biyan buƙata ya gadari mu tafi dining a ci abinci. Ba ma mu gaisa ba ko?
Ba mu gaisa ba Madina, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya
Ya amarci. Ango ka sha ƙamshi.
Ikon Allah.
Wannan yarinya wai ita ba za a daina ajiye mana ita a dining tana cin abinci ba ne? Eh? Zan yi rashin mutunci fa a gidan nan. Zan yi rashin mutunci a gidan nan.
Ke da 'yar taki?
Ya za a ringa ajiye min yarinya a dining? Ku zauna tare. Ɗaya. To, bari a kawo muku abincin fa. A kawo plate kai.
Kuwa ne fa. Ko ta kafin ta dawo.
Ga sai ɗin an kawo. Abin sai wannan.
A ce ta a nan.
Yaki sai ɗin mu amarya.
My baby.
I love.
Ni na zauna. Anya na zauna.
Me zai hana?
Ya kamata kuwa. Ku gama tukuna da ita sai.
A'a, bismillah, ina batun tahiyya, zauna abinki.
Zo ki zauna, zo zo zo.
Ni a gaba gani na.
Baby, dawo kusa da ni.
Bari in kawo kofuna dai tukuna.
Yaya Tukur, ba dai fita za ka yi ba?
To wanda ke Zainabu, tsaya zai mata kallon juna. Ha.
A'a, ba haka ba ne ba. Amma na ga za ka fita ne kuma baka ma karya ba.
Eh to, abu ki ƙoƙari ki samu abin da za ki karya. Ni kuma in na fita zan nemi ma abin da zan taɓa.
Amma dai Yaya Tukur, ka san babu komai a gidan nan. Kuma ni babu kuɗi a hannuna. Don Allah ka samu ko 200 ne ka bani na samu abin da zan ci mana.
Gaskiya abu na ga alama idan mutum ya bai taki sai kin karya mai tattalin arziki. Ba. Wannan kasuwa zan je. Rike wannan. Rike mana. Wannan ki sai abin da zaki kin san bai kamata a ce kin zauna gida ba ko sisi ba, sai ki aje 10 nan a hannunki. Ya so da an jima na yi ciniki zan turo miki da abin da za a tarba na dare. Dan ba ni waje.
Kin ga yanzu kamata ya ne sauri na gama cin abincin nan na tafi domin jira na aiki.
Ya kamata.
Ato.
Hello, Aunty Zainab.
Yanzu don Allah Jamila, ina naira 60 za ta ishi mutum ya ci abinci a wannan tsadar rayuwa?
Dan Allah Aunty Zainab, ki kwantar da hankalinki. Kuma insha Allahu zan je in samu mama akan maganar. In ya so in ma magana za a yi mai ya gyara gwanda ya gyara.
Jamila, wannan mutumin shi fa babban tashin hankalin shi a ce ya kawo kuɗi. A ranar wallahi kamar an cire rayuwan shi. Yanzu fa kusan sati ɗaya kenan sau ɗaya nake yin girki. Don Allah Jamila, ba dole na yi kuka ba. Ta ya za a yi aure tun ba a je ko ina ba har an fara samun irin wannan matsalan? Ina ga fa nan zuwa gaba faɗan zai in fara yajin cin abinci.
To shi kenan, sai an jima.
Wani abu ne ya ƙara faruwa da Zainab ɗin?
Ka san Yaya Tukur da shegen mummukan bala'i. Ita kuma ka san Anti Zainab da shegen son kuɗi. To shine suke ta faman faɗa akan wannan abun. Kuma yanzu ya kai ya kawo ko girki ba a yi a gidan sai dai a siyo.
Amma dai gaskiya dai hakan babu kyau kuma bai dace ba. Ai ko me mace za ta yi ma miji bai kamata ya hana ta abinci ba. Amma ya kamata gaskiya a neman mata wani abu domin ko da za ta rage wani raɗaɗin.
Wallahi ita ma tana so ta samu abin juyawa. Shi ne baya so saboda baya so ta tambaye shi kuɗi.
Amma abin da za a yi babu damuwa. Akwai wani abokina zan mai magana.
Domin akwai wata nursery a nan bayan gidansa, ko da nan ne sai a nema mata aiki. Idan kuma hakan bai yiwu ba, zan nemi jari mai kauri in Allah da sai na baki sai ki kai mata.
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Mun gode.
Sannan kuma ki duba cikin store, akwai kayan abinci, duk abin da ya dace ki ɗiba sai ki kai mata.
Shikenan, mun gode.
Kuma idan kin je ki ce ina gaishe da ita.
Za ta ji.
To ni yanzu zan tafi.
To shikenan, Allah ya sa Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Ki yi haƙuri kin ji? Ki dinga kula ta sai ku shirya an jima. Ba za ku shirya ba? To yi haƙuri ki daina kuka kin ji? Daina kuka Hanifa.
Na ce to, su baby dai yanzu rigima ta ƙare. An daina rigima a kai ni gurin momi na, a kai ni gurin momi na, ga momi a zaune a gida.
Sarkin rigima ba.
Ai ni ina faɗa miki, tattaro mata kayanta zan yi. In tunkuɗo ta gurinki ku ƙara shaƙuwa da mata ji ɗumin mahaifiyarta.
Haba Madina, ke yanzu a tunaninki Ummu Salama tana da uwar da tafi ki a duniyan nan? Ai ko bayan ba ni, ko da a ce ko ma me zai faru, Ummu Salama ba ta da uwar da tafi ki. Ni sunan haifarta kawai na yi. Amma ko ni ban kai ta matsayi ba a wurinki. Kuma ina so ki sa a ranki cewa Ummu Salama ‘yarki ce wadda kika haifa da cikinki, saboda ko ina raye ko ba na raye na baki ita har abada.
Gaskiya ina tsananin ƙaunar yarinyar nan. Ina son Ummu Salama har cikin rayuwata. Ba din kar in yi son kai ba, zan ce ko ke da kika haife ta ba ki kai ni son ta ba. Na gode, na gode, na gode sosai da wannan kyautar da kika mun. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya bar ki tare da mijinki. Allah ya bar ki da mijinki, Allah ya bar mu tare.
Amin ya Allah Madina. Ai tsakaninku ba godiya.
Haka ne, baby, daman 'yata ce.
Na kamar sun yi faɗa da Hanifa wai ta daina kula ta.
Au, kin tuna ko da bebin naki? Allah?
Ku shirya ku ka Oh, Baby.
Ran shi ya daɗe.
Ka fito?
Na fito.
Ya yi kyau, sannu da zuwa.
Habibi, ka dawo ka zauna mana to kai ma. Baby? To. Baby na? Ba za mu dinga zuwa ɗakin momi ba, wari yake yi ko? Eh? Za mu dinga zuwa ɗakin momi? Wari ba yake yi. Haka za mu dinga zuwa? Mu toshe hancin haka. Toshe hancin. Mama ma tana wari ne? Shinshina kake ji? Momi na wari. Allah momi na wari. Shinshina yake ji momi na wari fa.
Ta ce a'a.
To abba fa. Abban ki fa yana wari? Baya wari? Kalle ni. Ni fa. Ina wari? Shinshina ne dai ke ji. Momin ki fa tana wari. Momi fa ta yi kwantai mu kai ta bola. Gaskiya Hanifa tana.
Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah.
Hanifa ba ta jin magana.
Baby.
My love.
Habibti.
Rabin raina.
Allah ya muku albarka.
Amin. Tare da kai.
Gaskiya Jamila, na ji daɗin kayan nan da kika kawo min. Allah dai ya saka miki da alkhairi.
To ai ba ni zaki wa godiya ba, tunda ba ni na baki ba. Ya Mubarak zaki wa godiya.
Gaskiya Jamila, ina jin kunyan yayin Mubarak sosai, musamman irin wannan halin da nake ciki.
Anti Zainab, ki daina damun kanki. Dan shi ya Mubarak ya daɗe da mantawa da wannan abun. Kuma kin san me? Na zo miki da albishir mai daɗi.
To, Allah ya sa na ji alkhairi.
Anti Zainab, na ƙara samun juna biyu fa. Wancan satin muka je asibiti da ni da ya Mubarak, aka ce ina da juna biyu na tsawon wata 3. Dama kin ga family planning ɗin shekara 5 ne.
Ni ma Jamila ina son haka. Amma a kullum idan na tuna cewa Ina ɗauke da lalurar rashin haihuwa. Nakan ji tashin hankali sosai. Ban san ya za mu kaya ni da Yaya Tukur a nan zuwa gaba ba.
Dan Allah Anti Zainab, ki daina damun kanki. Tunda kin ga ya Tukur ya san komai. Kuma shi ya ce ya ji ya gani.
A'a fa Jamila, maza ba su da tabbas.
Duk cikinku babu wacce nake jinta, amma kuma ina so na yi muku nasiha domin na san shaiɗan ba zai bar ku ba, zai yi ƙoƙarin ya farraƙa ku. Nadiya, a da ke ce babba a cikin gidan nan, amma Allah cikin ikonsa yanzu ke ce ƙarama. Na san cewa kin girma Madina, amma kuma yanzu a zaman gidan nan ke ce ƙarama. Ina fatan dai za ki ba wa Madina wannan girman da Allah ya bata.
Insha Allahu I will.
Good. Ke kuma Madina, na san cewa kin fahimci Nadiya sosai, sannan kuma kina janta a jiki. Ina so ki ci gaba da janta a jiki da kike yi, domin wannan shine ya bani ƙwarin gwiwa har na ji cewa zan dawo da Nadiya ku zauna tare.
Insha Allah ba zan baka wata matsala ba. Ita ma Nadiya na yi imani ga Allah ba za ta ba mu wata matsala ba. Sai dai addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ƙare haɗe kawunanmu.
To, masha Allah. To kamar yadda na saba a baya, zan raba muku kwananku. Kowacce zan dinga yin kwana bibbiyu a cikin ɗakinta. Idan da mai tambaya ko da wani abu, sai ta yi magana in ji.
Babu mai matsala a cikinmu, hakan ma daidai ne.
Nadiya, ke fa?
Ban da shi.
To masha Allah. Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah. Allah ya ba mu ikon faranta maka.
Amin amin.
Muna yi wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir. Ranar 21 ga watan Nuwamba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. Ranar 7 ga watan Disamba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maradi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya, Za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabe.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yawa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mu suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, a Sat Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabe, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baba, nan ba India bane ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabe, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fita da ni waje. A kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, don ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS Stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da bukatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS Stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS Stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS Stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan Jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masifa ta ciwon jinnu baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo a ma magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambar ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
So, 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 so.
An daga abincin na kawo miki. Amma fa yau na yi sa'a da har Yaya Tukur ya barki kika zo gidan nan. Kin san fa Yaya Tukur da kulle.
Yanzu ma ba bari na yi ba Jamila, ƙarya na masa cewa zan je asibiti. Ba don hakan ba na san ba zai taɓa bari na ba.
Haka ne. Jiya ya Mubarak ya same ni ya min magana akan ya samu miki aiki. Da na yi ƙoƙarin in kira ki a waya, sai kuma na ce wanda in zo gida takanas ta Kano in gaya miki da baki.
Aiki kuma?
Ya na kai kin yaka ko ba kya so ne?
Ba wai bana so bane, ina fargaban kar Yaya Tukur ya hana ni. A halin yanzu ni kuwa nake tsananin buƙatar hakan saboda kaɗaici da kuma rashin kuɗin da nake ciki.
Ni fa gani nake Yaya Tukur ba zai hana ki ba. Tun da dama kwanaki akan maganar kuɗi ne. Kin san Yaya Tukur da kuɗi. Shi yasa ya hana ki yin aiki, amma yanzu tunda ba kuɗi zai bayar ba, normal ko?
To, Allah ya sa, wani aikin ne?
Nan private school ɗin nan ta bayan gidan nan, kin san Hamza abokinsa ne, principal ɗin makarantar.
To, zan gwada faɗa masa, Allah ya sa ya amince.
Amin.
Yawwa Jamila, daman akwai maganar da nake so na yi da ke, amma ban san ya za ki ɗauki abun ba.
Ina jin ki, Allah ya sa lafiya.
To kusan dai haka, amma ba wani gagarumin abun ba ne. Don Allah Jamila, ina so ki roƙa min Yayin Mubarak ne ya bani Hanif na riƙe a hannuna idan Allah ya sa kin haihu.
Gaskiya ina tunanin Yayin Mubarak ba zai taɓa yarda da wannan abun ba. Amma dai zan gwada shi in gani. In Allah yadda zai yarda.
To, Allah ya ɗora ni a kansa, ya amince.
Amin ya Allah.
Zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce.
Me haka?
Kyalkyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba.
Wai mene? Ba komai.
Wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Haba Jamila, haba Jamila, kin bani mamaki. Akan me za ki dinga gaya min irin wannan magana? Ta ya za a yi na ɗauki ɗana na ba Zainab? Saboda kin sa mata rai.
Wallahi yaya, Anti Zainab tausayi ta bani. Ina tausayawa halin da take ciki. Shi yasa ma da ta nemi alfarman nan ban iya ce mata komai ba, na ce ta bari in tambaye ka.
Ok, yanzu idan na yadda kenan ki bata, kawai za ki ɗauki ɗana ki bata. Na san halin da Zainab take ciki. Na hali na ƙunci, na rayuwa, na yunwa, haba. A cikin wannan halin da take zan ɗauki ɗana na ɗauka na bata? Haba Jamila, ɗana kin san irin tarbiyyar da muka yi mai? Ki duba ki ga makarantar da yake. Makaranta yake yi. Kuma ki duba ki ga yadda ya shaƙu da mu. Yadda muke san yadda aka yi muka yi mai tarbiyya. Kin san da cewa wallahi dukkanin wanda Allah ya ba ɗa kiwo Allah ya bashi, kuma ranar gobe kiyama Allah sai ya tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Ta ya za a yi na ɗauki ɗana a kai shi wani waje? Gaskiya ni ba zan ɗauki ɗana a kai wa Zainab shi ba. Gaskiya ba zan ba da shi ba. Yanzu idan muka ɗauka muka ba shi mun mai adalci? Tambaye ki nake, mun yi mai adalci? Dukkanin wanda ya haihu wallahi Allah sai ya tambaye shi ranar gobe kiyama. Akwai haƙƙi tsakanin ɗa da mahaifi, akwai haƙƙi tsakanin ɗa da mahaifinsa. To wannan gaskiya ba zai yiwu ba. Kin ji na gaya miki. Ke yanzu da ke cewa na ɗauki ɗana a ba Zainab, ita kanta Zainab tarbiyyar take da buƙata. Tarbiyyar ta ishe ta ne? Mama ta yi iya bakin ƙoƙarinta akan ta ga cewa Zainab ta samu tarbiyya, amma Zainab ba ta yi halin mahaifiyarku ba. Kuma wallahi duk abin da Zainab ta tsinci kanta a yanzu, wallahi bijirewa umarnin mahaifiyarta da ta yi ne. Duk mutumin da ya bijirewa umarnin mahaifiyarsa wallahi ba zai taɓa nasara a rayuwarsa ba ko mahaifinsa. Tunda ma'aiki sai da ya ce uwa, uwa, uwa har sau uku sannan ya ce uba. Amma ta bijirewa maganar mahaifiyarta. Ta ya za a yi ta ga daidai? Gaskiya Jamila, ba zan iya ɗaukar ɗana Hanif a ba Zainab ta kula da shi ba. Ki canja wani tunani. Gaskiya. Kai. Ina.
Hello Habibi. Wallahi Nadiya ce ba ta da lafiya. Tom, tun ɗazu dai ga ta nan tana dai ta ɗan jin jikin dai ba ta jin daɗi. Yanzu kuma sai amai, tana ta amai. Ok, Tom, shikenan sai ka dawo. Sannu.
Sannu, ya jiki?
Da sauƙi.
Allah ya sauwaƙe. Ya batun akwai ciwon kai? To, yanayin zafin jiki fa?
Babu.
Kina jin alamun tashin zuciya? Wato alamu ya nuna kenan kina amai.
Eh.
For how long kike yin amai yanzu haka?
For a week.
Okay. Alright. To, Alhaji, zan ce maka congratulations. Ga dukkan alamu Matarka tana da juna biyu.
Doctor, kana nufin Nadiya tana ɗauke da juna biyu?
Na'am. Ƙwarai ma kuwa, don duk binciken da muka yi ya tabbatar mana da haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, yanzu zan rubuta magungunan da ya kamata a nema mata ta ci gaba da amfani da su. Allah ya ba ta lafiya.
Amin, amin, doctor. Masha Allah.
Eh, Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba da lafiya.
Baby.
Baby.
Congratulations.
Same to you.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Yawwa, ga wannan sai a je a nema.
Okay, doctor.
Eh, insha Allah. To Allah ya kawo lafiya.
So, thank you, doctor.
Eh, Allah ya sauke su lafiya.
Thank you very much.
To, mun gode.
Dakta, mun gode.
To, mun gode.
Congratulations, Nadia.
Same to you.
Baby, congratulations. Kin yi ƙani ko? Ko ƙanwa? Ko? Mummy za ta ƙara miki ƙanuwa ko ƙani? Hmm? Mummy ki ta haihu? Hmm? Habibi, congratulations. Baby, ki ma congratulations. Kin ji? Kin yi ƙani ko ƙanwa, kin ji? Kina murna? Eh? Eh? Mummy ki ta haihu? Me za a haifa? Hmm?
Wa alaikum salam. Habu.
Na san kana son ruwan sanyi, shi yasa na kawo maka.
Kware kuwa zibebi. Ai zibebi. Allah ya ƙara basira hannu. Hai, ka ji girki kuwa?
Yaya Tukur. Ka san wannan makarantar na bakin layi, Nuru Huda?
Ah, na san ta mana. Ba tana nan bayan layi ba.
Eh. Yawa, to ya Mubarak ne ya nemo min aikin koyarwa. Da gobe ma suka ce zan je za su min interview. Shine na ce bari na fara sanar da kai.
Habu, ina ga ai tuntuni mun gama wannan maganan ko? Na gaya miki ra'ayina, ni mutum ne mai son matata ta zauna a gida kar ta yi aikin komai sai dai ta kula da ni da 'ya'yana. Kin gane?
Yanzu wannan dalilin ne ya sa kika ɗauko jiki kika zo wurina? Ki tashi tun wuri ki koma ɗakin mijinki. Muddin kina son zaman lafiya da ni, to ki bi umarnin mijinki, ki bi abin da yake so. Wallahi idan kika kuskura wannan auren ya mutu, sai dai ki nemi wata uwan da wani gidan, amma ba dai nan ba.
Haba mama, don Allah, yaushe ma na fara rayuwar da zan kare ta a cikin bakin ciki? Gaskiya ni dai mama wallahi ba zan koma ba.
Daman na gaya miki, Tukur ɗin ma ya min bayani. Ina so ki sani Allah ne gatanki, Tukur ne gatanki. Ni tun da aka samu aka yi auren nan, na cire ki daga cikin lissafina. Ina so ki sani, ki bi mijinki ku zauna lafiya. Zainab, ina so ki yi haƙuri, ki bi mijinki. Idan kina da rabon arziki, za ki yi. Idan ba ki da shi, ko ta halin yaya za ki bi, ba za ki yi ba.
Ina tsananin ƙaunar yarinyar nan. Ina son Ummu Salma har cikin rayuwata. Ba din kar in yi son kai ba, zan ce ko ke da kika haife ta, ba ki kai ni son ta ba.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zuwa ga masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, sunana Bilal Mustapha, ko kuma ku ce Ɗanladi, ko kuma ku ce Buba. Muna amfani da wannan dama ne domin mu yi muku godiya, sannan kuma mu yi muku jinjina domin bibiyar da kuke mana a koda yaushe. Muna masu sanar da ku cewa a wannan satin muka kawo muku ƙarshen Zo Mu Zauna Kamar yadda kuka sani, an ce zo mu zauna, zo mu saɓa. Babu shakka da yawan masu kallo ba za su so ƙarewa wannan shiri namu na Zo Mu Zauna ba, saboda yadda aka saba da shi har tsawon shekara 2 da ɗoriya. Amma dama an ce laifin daɗi ƙarewa, kuma fa kar fa ku manta, shi fa shiri mai dogon zango ba yana nufin ba zai ƙare ba ne. Don haka, kamar yadda komai yake da farko da ƙarshe, haka shi ma wannan shiri namu mai inganci yana da ƙarshensa. Don haka ina yi muku albishir da sababbin fina-finan da za mu kawo muku nan ba da daɗewa ba, ko kuma in ce nan ba da jimawa ba, kamar irin su Ina da Mata, Sabon Zama da kuma Zo Mu Saba. Sai kuma gagarumin shirinmu, wato Fuska Biyu. Waɗannan da ma wasu da ban faɗa muku ba suna nan tafi insha Allah. Ku ci gaba da subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa domin ganin alama da zarar mun ɗora muku sababbin fina-finanmu a wannan tasha tamu mai inganci, wato Rariya TV. Mun gode.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Tabbas cutar olsa wato gyamban ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, Ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirin ku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Healthcare Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata, wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Amarya, kin sha kamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki?
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce, ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa mu.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Dan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Dalla mana. Ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon. Maƙaryacin likita kawai.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana?
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Ai ka duk rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa ka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wayo na shiga rudani wacce nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye nuna maka gidan nan?
Ikon Allah wani.
Kai ba annabi ba ne, ballanta naka ce min an yi maka wahayi.
Amma ai ko babu wahayi akwai ilhama.
Tun da wannan halin
Ya faɗa min cewa yana son ki ne da aure ba da wata manufa ba, amma ya kasa samun dama ya isar miki da saƙon.
To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni? An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne? A gaskiya ni bana son shi.
Hanyar Allah. Da ko faɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai ma nan a gidan ku ne. To ba matsala. Bari in shiga ciki sai in turo ma ita.
Yau wata 4 kenan, amma baka sake ce mun komai dangane da wannan magana ba.
Ina kamar gara a fasa aurena da wannan yarinya.
Ka bi ta hankali mana, kamar yadda mahaifinka ya faɗa.
Ka je ka ɗauko mana wata can gaibu da ba mu san daga ina take ba?
Za ko ka dawwama a cikin kunci har ƙarshen rayuwanka, domin kuwa ni ba masoyiyarka bace, kuma ba na son ka, ba zan.
Zan taɓa zama masoyiyarka ba har abada.
Ko ba ni ba ne a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki.
Don haka na zo da wani umarni, yarinya mai hankali, mai cancanta, yar manyan mutane, yar dattawa, wato Rabi'a.
To shikenan, an ba ku dama ku daidaita tsakaninku. Allah na gode maka.
Alhamdulillah.
Wani hukunci kika yanke wa kanki akan wannan auren? Abbanki ya ce kin amince da auren Bilal.
Ba zan faɗa komai ba yanzu anti. Sai gobe ranar ɗaurin auren.
Hanyar Allah tana da yawa.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka namiji ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na. To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa, mutum, aljan, babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata, ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan, an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha a hankali, saboda kaka kware, ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!